Tashar Kundin Shahara.
A zahirin gaskiya, wannan dai wata magana ce da wasu za su iya fassarawa da ma'anoni daban-daban, sai dai amma Allah ne kaɗai masanin abin da yake a ɓoye. Najeriya dai ƙasa ce mai addinai kala-kala, inda waɗanda suka fi shahara a ƙasar su ne Kiristanci da addinin Islama. A ƙoƙarin gina katafariyar jami'ar Musulunci, mutane da dama sun ba da gudunmuwa domin neman tsira a wannan rana da babu makawa sai ta zo. Sai dai kuma abin da ya ɗaure wa wasu kai shine yanda har mabiya addinin Kiristanci su ma sun ba da wannan gudunmuwa. Inda yanzu kuma za ku ji wannan cikakken bayani daga bakin shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wato Sheikh Abdullahi Balalau.
Suwa ke ɗaukan ɗawainiyan wannan jami'a? Al'umma ne gaba ɗaya ke ɗaukan ɗawainiyan wannan jami'a, domin kira muka yi muka ce kowa ya ba da sadaka ƙaranci ₦1,000. 'Ya'yan wannan ƙungiya da sauran musulmi, kai har waɗanda ba musulmi ba, mun ga sun sanya mana taimako a wannan. Kamar yadda kuka yi tambaya, wannan jami'a jami'a ce mallakar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma mun sanya mata suna Assalam Global University. Don haka tunaninmu shine samar da wannan jami'a domin samun sauƙi ga al'ummar musulmi, har ma da waɗanda ba musulmi ba na nan arewacin Najeriya, musamman saboda yanayin da ake ciki na buƙata da ƙishirwa da ake da shi na jami'a. Matasanmu na rubuta JAMB kusan mutum miliyan 2 kowane shekara, wanda alƙaluman wato Universities Commission da sauran harkokin da suke kulawa da harkokin ɗaukan ɗalibai suke nuna cewa mutum miliyan 2 na neman shiga jami'a don zuwa karatu na university, amma nauyi da capacity ɗin universities ɗinmu gaba ɗaya a Najeriya bai wuce ɗauki mutum 500,000 ba. Kenan mutum miliyan 1.5 kusan haka suke yawo ba su samu daman shiga jami'a ba. Sannan shaye-shayen ƙwayoyi, za ka ga yara matasa, alƙaluma na nuna cewa sama da mutum miliyan 13 suna shan ƙwayoyi a Najeriya, kuma matasa da mata da maza duk suna wannan aiki, kuma mafi yawa daga arewacin Najeriya, kusan miliyan 10 ko fiye da haka. Yaya za a yi 'ya'yanmu su canja wannan ɗabi'a mummuna na shaye-shaye su koma su yi karatu? Sannan wasu tunaninsu akan addinin Musulunci, wato sukan zo da ta'addanci da abubuwa mummuna, su ɗauka addini ne ya koyar. Ƙarancin fahimta ko mummunan fahimta akan addini. Addinin Musulunci ya yi umarni da zaman lafiya, bai yadda da kashe-kashe ba da zubar da jini. Har ma hadisin Manzon Allah ya nuna ran mumini musulmi guda ɗaya ya fi ɗakin Ka'aba daraja. Amma ka ga yadda ake zubar da jini, ake kashe-kashe, kuma mutum ya ɗauka cewa addini ne. To ya za ka canja mishi wannan? Bindiga bai canja mai yin wannan ta'addanci, tun da tunaninsa kamar na addini ne. Dole sai ya samu ilimi nagartacce, sai an karantar da shi ta hanyar jami'a za a samu sauƙin wannan. Akwai ɗalibanmu da ke gamawa daga jami'ar Madina, waɗansu su fito daga Sudan, waɗansu su fito daga Masar. Kowannensu ya je ya yi karatun addini ko kuma karatu na zamani, babu inda za su zo su yi aiki. Kaga samar da jami'a ya zamanto mana larura. 'Ya'yanmu da muka karantar da su, muna da makarantu na primary, muna da makarantu na secondary school, wasu wurare ma mun buɗe kwaleji kwaleji wanda suke ba da NCE. To bayan an gama, tarbiyyar da muka ba su ba zai iya yiwuwa a ci gaba da shi a makarantun da bai da tsarin karantarwar addini. Shi yasa muka ce al'ummar mu na da ƙishin ruwa da buƙatar samar da jami'a. Don haka mun samar da jami'a saboda wannan dalilai. Suwa ke ɗaukan ɗawainiyan wannan jami'a? Al'umma ne gaba ɗaya ke ɗaukan ɗawainiyan wannan jami'a, domin kira muka yi muka ce kowa ya ba da sadaka ƙaranci ₦1,000. 'Ya'yan wannan ƙungiya da sauran musulmi, kai har waɗanda ba musulmi ba, mun ga sun sanya mana taimako a wannan. Kuma irin wannan hali an samu kusan naira miliyan 150 daga 'yan uwa da suka saka taimakonsu. Akwai kuma wani ɗan kasuwa cikin manyan 'yan kasuwar Najeriya waɗanda ya ba mu gudumawa ta naira miliyan 500. Sannan ga waɗannan gwamnoni da suka zo, kusan gwamnoni guda shida sun yi alkawarin miliyan 50-50. Sannan akwai irin su wato Abdulsamad Isyaku Rabiu da kuma ƙaninsa Alhaji Karami sun ba mu kamar miliyan, wannan ya ba mu 50, wannan ya ba mu miliyan 10.
Akwai Tinubu ya ba mu miliyan 10. Sannan akwai wanda suka mana alkawarin za su gina wato wasu sashi na gine-ginen wannan jami'a. Kenan al'umma sun haɗo sun kawo tallafi da taimako don a gina wannan jami'a. Wannan jami'a sharuɗanta shine duk wanda ya cika sharaɗin shiga jami'a zai shiga jami'ar. Don haka na musulmi ne, ba kawai don ƙungiyar Izala ta yi ta ce sai ɗan Izala zai shiga ba. Kowa ya cika wannan ka'ida zai shiga, sai dai kawai dole ya bi dokokin university, domin kafin a ba mu lasisi dole akwai sharuɗa da dokoki da jami'a take da shi. To in ka cika wannan dokokin za a ɗauke kan Allah yadda. Ya zuwa yanzu mun yi kwamiti na planning and implementation waɗanda suna nan suna aiki akan waye zai zama shugaban jami'a, su waye maluma, me ya kamata a yi.